An kashe maciji ba a sare kan ba. Ana amfani da wannan karin magana a inda aka yi kicibis da wata matsala, sannan aka yi iya yadda za a iya yi domin a warware wannan matsalar. To amma da aka tashi warware matsalar, sai ba a warware ta ta yadda za a magance duk wata kafa da wannan matsalar za ta sake kunno kai ba. Wato an warware matsalar ce rabi da rabi, ko kuma an warware kaso mafi tsoka daga cikin matsalar, amma fa an bar sauran guntuwar matsala da idan ta ga dama ko idan yanayi ya sauya za ta iya sake ruruwa ta haifar da wata gagarumar matsala. Idan aka samu abokan da suke yawan samun tashin-tashina tsakaninsu, wato suna yawan samun husuma ko faɗa ko kuma wani rikici ko rashin fahimta a tsakaninsu, idan aka zauna domin warware matsalolin da ke sa suke samun wannan matsalolin, to ya kamata a duba tushen matsalar a ga mece ce, ba wai kawai a warware ko a sulhunta su ba, a ce da Allah su daure su riƙa zaman lafiya, su daina tada hankali tsakaninsu. To amma an ƙi dubi ga ainihin tushen dalilin da ya sa suke yawan samun wannan tarzoman. To kun ga a nan idan aka bar ainihin tushen, to an kashe maciji ne ba a sare kan ba. Idan misali sanadiyyar wata budurwa ce da suke so dukansu su biyun, kuma suna neman ta, ta san cewa dukansu abokai ne kuma ta amince musu. To idan aka tashi warware matsalar, sai aka sulhunta abokan su biyu, sannan aka ƙila cewa budurwar ta zaɓi ɗaya daga cikinsu kuma ta zaɓa. To ashe ba nan ne ma tushen tsiyar ba, tushen tsiyar a cikin abokan akwai wani a gefe da shi ke zuga ɗaya daga ciki cewa kada ya yarda. To sai aka ƙi tsayawa a natsu tsaf a ga ta yadda za a warware wannan matsalar. Alhalin shi wancan abokin da ke raɓe a gefe yana iya ba da gudunmawa gagaruma wajen kawo tashin hankali a tsakaninsu, sai aka yi kunnen uwar shegu da shi. Daga baya wannan abokin zai iya shige da ficensa ya sake zunkuɗo wata fitinar da za ta sake haifar da wannan tashin-tashinar, a yi kamar ba a yi ba. Muna ganin yadda ake samun rashin fahimta tsakanin gwamnatoci da ƙungiyoyi, musamman gwamnatin tarayya a ƙasar nan da kuma ƙungiyar ƙwadago. Kullum kwanan duniya fitina iri-iri ke tasowa tsakaninsu na rashin fahimta dangane da wasu ƙudurori na gwamnati a kan talakawa ko kuma musamman a kan ma'aikata. To kullum kwanan duniya idan hakan ta faru, akan yi zaman sulhu tsakani. To a irin wannan zaman sulhun sai ka ga tamkar ana warware wasu matsaloli ne waɗanda ba su ne ke ci wa ƙungiyoyin tuwo a ƙwarya ba, ko kuma ba su ne ma ya kamata a fi mai da hankali a kai ba, sai a warware su, ainihin tushen tsiyar, wato ainihin abin da shi ke kawo rashin fahimta ko rashin jituwar da ke haifar da wannan tarzomar ba a warware ba. Ainihin matsalar da ke kasancewa jigo an bar ta a kwance, wadda a duk lokacin da aka ɗan yayyafa mata ruwa za ta taso ne ta farfaɗo, a yi kamar ba a yi ba. A nan zan dakata tare da fatar za mu haɗu a darasi na gaba inda za a ji wani sabon karin magana. Da fatar za a yi liking, za a yi sharing kuma za a yi subscribing. A huta lafiya.